Assalamu alaikum warahmatullah. To yan uwa, jiya muka waye gari da hari wanda 'yan ta'adda suka kai a garin Bamako. Su wane ne suka yi wannan harin? Menene ya faru? Kuma yau yaya ne aka kwana aka tashi cikin wannan harin? To ranar dai 17 ga watan September, Bamako, babban garin Mali, suka tashi da asuba suka ji an yi hare-hare a wata makaranta ta koyon karatun jandarma. To, da wurwuri sai muka ji labari sun yi hito na cewa sojawan Mali da hamma wasu mutanen ƙasa sun yi ƙoƙari sun kakkama kuma sun kashe wasu 'yan ta'adda, sannan kuma sojawa sun bi sauran suna ta neman su don su gani ya ne za a yi a cimma wannan abu. Har muka gani kuma abun da ya ɗan ƙara kamari na cewa wai labari ya hito hilin jirgin Bamako shi ma an kai mashi hari, har muka ga wasu 'yan bidiyoyi na cewa an ƙona jirgin shugaban ƙasa da sauransu. To gaskiyan al'amarin, 'yan uwa, hakanan ne an kai hari a wannan lakwal ta jandar, amma sojawan Mali nan da nan suka tashi suka zaburta suka yi maganin wa'annan wanda suka kai hari a cikin wannan gendarmerie ko kuma école de gendarmerie, sannan kuma suka bi sauran cikin gari, anguwa anguwa da wajen gari don su samu su. Yaƙi da ake cewa an kai a hilin jirgi, nan da nan chef d'état major ya hiddo bayani ya ce an dai rihe hilin jirgin Mali, jirage ba su sauka ba su tashi a wani lokacin tunda akwai cewa wasu 'yan ta'adda sun dan samu sun shiga. Bidiyo nan da ya hito da kuka gani na kona jirgi, har yanzu gaskiya muna neman tabbacin shi, kuma sai bayani da ya hito tabbatacce daga hukumar Mali ta gaya mana wannan jirgin bidiyon an yi shi ne, an ɗora shi, an yi montage shi, ko kuma da gaske ne a Mali ne, kuma wai jirgin shugaban ƙasa ne ko kuma a'a. Amma kuma yau da muka waye gari, alhamdulillahi, Bamako dai kam komi hankali za a ce ya ɗan kwanta, komi da komi duka wani ɗan ta'adda in dai ko ya ɓoye ne ko ya gudu, wanda dai aka sani an kashe shi ko an kama shi. Har muka ga da 'yan gari da kansu suka kama ma sojawa, aka kakkama 'yan ta'adda. Wasu 'yan ta'addan da 'yan gari suka kama a cikin ma kai tsaye suka kashe su da duwatsu da sanduna, wallahi wasu ƙona su ma suka yi a cikin Mali. Kuma wannan shine sakamakon ɗan ta'adda mai ɗaukan makami don ya zo ya tada mana tarzoma a cikin wa'annan tahiya tamu. Wani darasi ya kamata mu ɗauka a wannan tahiya? 'Yan uwa, 'yan ƙasashenmu na AES, Mali, Niger da Burkina Faso da duka ƙasashe masu son a ci gaba. Yi ma Mali hari, maƙiyan ƙasa, maƙiyan AES sai suka hito suna cewa ai wannan yana nuna da cewa sojawan Mali ba su da amfani, sojawan AES ba su da amfani, sojawan Mali ba su iya gyara Mali, ba su iya kare ta. To tambaya ga masu irin wannan magana. Menene za ku ce lokacin da aka shiga cikin hilin jirgin New York aka ɗauki jirgi har guda biyu, a maganan ku kenan, aka je aka yada da babban gini nan guda biyu na New York? Menene za ku ce da aka je aka yi hari na Bataclan a ƙasar Paris, a Faransa, a ƙasar Faransa a garin Paris? Menene za ku ce da aka zo ana concert na waƙa wanda aka yi hari a garin Manchester a Ingila? Menene za ku ce da aka zo aka yi hari a New Delhi? Ya za ku ce da aka yi hari a Bruxelles? Ya za ku ce da yanzu a Moscow kwanakin baya aka je aka yi harin ta'addanci aka kashe mutane ɗaruruwa, ba wai 'yan gomomi ba kawai? Kuna nihin da cewa kenan sojawa ba su san aikinsu ba a Faransa da Amurka da Rasha da India da Belgium? Hari in an kawo shi haka ne ba abu bane mai daɗi. Amma ba shi yake cewa ba wai sojawa ba su da amfani, sojawa ba su yin aikinsu. Ƙasashenmu na AES, tashin nan da suka yi na su samu incin kansu a komi, tashin nan da suka yi na cewa arzikinsu zan mu yi ne kawai don mu, na cewa yanzu ƙasashen AES mu'amalan tsaron gida da mu'amalan kasuwanci zan mu yi da wanda muka zaɓa, ba da wanda Bature ya ce mana ba. Wannan ba abu bane wanda Bature zai ji daɗin shi, kuma ba abu bane wanda Turawa masu kullum murƙusar da mu, wanda ci gaban ƙasashensu a cewa su gan mu ne mu a cikin talauci yake, ba za su taɓa shiru ba a wannan abun. Kuma da haɗin wasu mutane a cikinmu, 'yan ƙasanmu, da su ake haɗa baki kullum ana cutar mu. To AES, wallahi mu tashi mu kama da addu'a, mu kama da aiki, mu san cewa duk wani maƙiyinmu na cikinmu ko na waje, mu san yadda zan mu yi mai maganin shi. Abin da Mali suka yi jiya nan sun nuna cewa gaskiya dai kam tarzoman da aka taso musu nan suna shirye don su kare da ita, tunda ba dan tsayawan sojawan Mali ba da mutanen Mali da addu'o'i, Wallahi dan an rikita Bamako, kuma in an rikita Bamako an rikita Mali kenan, wannan tahiya ta AES ta ɓace. Idan tahiyan AES ta ɓace, da ni da kai mai kallo, da 'yan uwanka da 'yan uwana, zama a ƙasashenmu zan mu zamna kaman bayu, shiru tsaf, muna kallo a yi abun da ake a cikin ƙasanmu, a kawo mana wasu al'adu wanda ba namu ba. Kun ga luwaɗi an kai shi a ƙasar Cote d'Ivoire, haka za a kawo a ƙasashenmu. Za a rika koya ma ɗiyanmu zancen banza da harkan banza. Za a zo kuma ana kwashe arzikinmu. Mun yi kaɗan mu yi magana. Zan mu zauna cikin garinmu idan wannan tahiyan ta AES ta ɓace? Zan mu zauna cikin garurukanmu kamar bayu, ban mu da bakin magana? To mu tashi da addu'a, mu tashi da aiki, mu tashi da waye kanmu don tahiyan nan tamu ta AES ta zamanto tahiya ce ta gaske. Ba wai General Tchiani ko Captain Ibrahim Traore ko Colonel Assimi Goita za su hidda mu ba daga wannan abu. Mu zan mu hidda kanmu tare da kamawansu kuma da roƙon Allah, Allah ya samu dace. Wannan dai abubuwan da suka faru ne a Mali da kuma abun da darasin da ya kamata gaskiya mu mutanen AES mu ɗauka don mu kare wannan tahiya tamu. Allah ya samu dace, Allah ya kare ƙasashenmu, Allah ya ƙara rufa mana asiri, kuma Allah ya maganin dukka wani munafiki wanda yake neman ya ɓata mana tahiya wannan tamu ta samun incin kai na kirki a ƙasashen AES. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.